Wato jama'a, Netanyahu ya fito ya yi kirarin cewa a yau ɗin nan akan cewa shi fa ba da ƙasar Pakistan yake faɗa ko kuma da ƙasar Iran ko kuma da ƙasar Lebanon ba, shi da musulman duk duniya yake faɗa. Da musulman duk duniya yake faɗa, kuma a duk inda ya ga cewa musulmai suna dagewa akan cewa su a dakatar da tsagaita wuta akan Falastin, ko kuma suna shishigi akan wannan faɗan da yake yi da wa'annan ƙasashen, ko kuma suna ƙoƙarin ba da gudunmawa ko addu'a, to shi fa zai iya kai harinsa ne, babu ruwansa da alaƙar da take tsakaninsa da wannan ƙasar. Jama'a, abin da ya fito yake faɗa kenan, inda muke nuna muku cewa fa shi fa Netanyahu ba wai faɗa yake da Iran ko kuma da 'yan Palestine ba, ko kuma da ƙasa da ƙasa ba, shi musuluncin ne yake faɗa a kansa gabaki ɗaya, inda ya fito ya ce ƙasar Jordan da ƙasar Masar da dai sauran ƙasashen Larabawa yana da 'yancin da zai kai hare-harensa a duk inda ya ga dama, a duk lokaci, a duk inda ya hango cewa 'yan wannan garin da wannan yankin suna matsayi, suna tsananin goyawa Palestine baya ko kuma suna yi musu addu'a. Kaga hakan ya nuna cewa kenan irin wannan hare-haren da yake yi a Lebanon da Gaza, wanda za ku ga ya kai anguwa ko kuma ya je ya samu gurare, sai ya fake da cewa ya hango ana kere-keren makamai ne, ko kuma akwai dakarun mamaya a wannan gurin, ko kuma akwai dakarun jihadi a wannan gurin, ya kai hari ne. Ashe daman ba wai yana kai hari a wannan gurin ba ne, yana duba al'ummar da suka fi dagewa da yi wa Falastinawa addu'a, ko kuma wanda suka fi goyawa addinin musulunci addu'a, suke yi wa addinin musulunci addu'a, to zai kai musu hari. Inda ya fito ya ce a sauran ƙasashen nan, nan gaba kaɗan zan iya cewa ba ma wai ƙasashen Larabawa kaɗai ba, idan ta ɗauro har Afirka, Netanyahu zai iya kai harin bama-bamansa inda ya ga dama, kuma ya ikirarin cewa ya hango wata matsala ne a wannan gurin. Kai ba ma Afirka ba, har Najeriya, wanda a yau ɗin nan ya hango abubuwan da suke faruwa a duniya, duk da dai wa'annan ƙasashen shugabanninsu za a iya cewa da su da su duk ɗaya, suna goya masa baya, amma ya fahimci cewa talakawan ƙasar ba sansa suke ba, ba ƙaunar suke ba. Talakawan dukkan wa'annan ƙasashen da shugabanninsu suke goyawa wannan Netanyahu baya, to ya fahimci cewa wa'annan talakawan nan gaba kaɗan za su iya zama garkuwa ga Palestine, ko kuma za su iya yunƙurin zuwa su kama wa wa'annan mujahidan namu na kowane ɓangare. To hakan ne ikirarin cewa zai iya kai hari tun kafin a kai wannan gabar. Saboda haka wannan maganganun nasa da ya faɗa na yau, muna tunanin cewa nan gaba kaɗan ba ma wai Afirka, ba ma wai ƙasashen Larabawa ba, Afirka, Najeriya ko Nijar ko irin su Burkina da dai sauran da ya tabbatar da cewa ana mugun mugun yi wa ƙasar Falastin addu'a, kuma ana neman a taimaka musu ta koya ne, to in dai ya hango ƙasar da tafi yawan wannan abubuwan, to zai iya kai hari wannan ƙasar, ko kuma in ce zai ci gaba da lugudan wuta, saboda a yanzu haka ana dab, duniya tana dab da a samu hanyar da za a dinga taimakawa dakarun musulunci na kowane ɓangare, na Gaza ne, a'a na Lebanon ne, a'a na Iran ne, a'a na Iraki ne da sai sauransu. Shi yasa za ku ga yana kai mugayen hare-hare, inda yau ɗin nan ya fito ya ambaci wasu ƙasashe waɗanda ake ganin cewa da su da su duk ɗaya ne, inda ya ce zai iya kai harinsa a duk inda ya ga dama, kuma ya nuna duniya cewa ba fa da Falastin ko kuma da sauran ƙasashe yake faɗa ba, a su da musulman ma ga baki ɗaya yake faɗa. Saboda haka hari zai iya samun kowane guri, saboda a ikirarin su, su suke da duniya, za su iya kare duniya, su suke da duniya, su suke da ƙarfi, za su iya kai harin su duk duniya inda suka ga dama, kuma su kashe, kuma sun kashe banza. A lokacin da mu kuma aka sa mana rudani, wasu ma suna ganin cewa kaman ƙasa da ƙasa ne, a'a ba faɗan addini ba ne. To a yanzu da Netanyahu ya fito ya faɗi matsayinsa, kuma ya faɗi dalilin da yasa yake yaƙin, kuma ya faɗi kalamansa akan addinin musulunci, har ma ya yi wasu saƙo a ciki. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a. Mu dai mun tabbatar da tun da ya fara faɗan wannan abubuwan, ƙarsansa ne ya riga ya zo, kuma abin da ya hango, abin da yake hasashe, muna tunanin cewa hakan sai ya tabbata, saboda mu da kanmu da waɗanda suke bibiyan mu da kuma ma kai duk wani musulmi yau idan aka ce ga hanyar da zai taimaka wa addinin musulunci na ɓangaren jihadi ko kuma na ɓangaren kare addinin musulunci, to za a iya samun dubunnan jama'a ne ko miliyoyin jama'a na ƙoƙarin kare addinin nan. To irin wannan abin ya hango, ya yi ikirarin cewa zai fara kai hare-hare irin su Masar da su Jordan da dai sauran ƙasashen da yake ganin cewa da su da su duk ɗaya ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a, mu mun tabbatar da cewa lokacinsa ne, kuma ko da ya kai in dai a matsayin wai a goya masa baya ne, ko kuma a ga yana abin kirki, ko kuma a ganin cewa ai faɗa yake tsakanin ƙasa da ƙasa, to ya daina wannan tunanin. Duk inda dama ta samu, to dole ne musulmai su fito su kare ƴan uwansu kuma su kare addininsu. Saboda haka Netanyahu dai ya fito kuru-kuru ya nuna duniya cewa yanzu da musulunci yake faɗa, ba fa da sauran ƙasashen nan ba. Kuma idan aka ce musulunci, babu Shi'a, babu Izala, babu ɗariƙa, Babu sufaye, babu duk wani dai wanda yake ikirarin musulmi ne shi ga baki ɗaya yana ciki. Saboda haka ya kamata mu san me muke yi, mu tsaya a matsaya guda ɗaya. Saboda haka wai jama'a, me yake faruwa ne a Europe? Yau fa Europe ta kasance a cikin duhu. Idan na ce ta kasance a cikin duhu, wato an ɗauke musu wuta. Mafi akasarin Europe ga baki ɗayansu, irin su Germany da dai sauransu, su Spain da dai sauransu, ƙasashen nan da suke zagaye da Europe, sun wayi gari babu wuta, wanda hakan ya kai ta kai ta kawo har an sa dokar emergency na hana fita, na ƙoƙarin yadda mutane suke ƙoƙarin fita zanga-zanga a sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya. Ya aka yi wutar Europe ta ɗauke, kuma me yasa wutar Europe ta ɗauke ne? Har yanzu dai ba su fito sun tabbatar da cewa ga dalilin da ya sa wutar Europe ta ɗauke ba, inda kun riga kun san cewa su rayuwarsu sun ɗauke ta ne a matsayin a dogaro da wuta. In ka duba motocinsu da jiragen samansu da jiragen ƙasarsu da yawanci akasarin motocinsu da wajen rayuwarsu duk suna amfani ne da wuta. To a yanzu dai Europe ta fara fuskantar rashin karaba, za mu iya cewa Afirka ta biyu kenan, wanda za ku gani wajen tafiye-tafiye babu wuta, a jirage sun tsaya, shaguna ba zai yi ka shiga ba, gidaje sun ɗauke wuta, ga zafi, ga kuma yanayin rayuwa da ake ciki. In ka duba wajen jiragen ƙasa na ƙauye da na cikin gari, shi ma duka an ɗauke wuta, wanda hakan har yanzu ba su fito sun tabbatar da ga dalilin da yasa aka ɗauke wutan nan ba. Kuma da a ce a gari da ƙasa ɗaya ne, sai a ce matsala ce daga cikin ƙasa. A ƙasashe ne na ɓangaren Europe gabaki ɗaya, za a iya cewa a yau sun tashi da rashin wuta gabaki ɗaya. Amma a wata majiya da muke samun labari, kamar wannan rikicin na Rasha da Ukraine ne ya shafe su, inda shugaban ƙasar Rasha daman ya fito ya tabbatar musu da cewa za su ɗanɗana kuma za su taɓa irin za su tattaɓa za su taɓa dalilin da ya sa suke goyon bayan Ukraine da kuma bata makamai da kuma bata sauran abubuwa. To za su ɗan taɓa, za su ma za su ɗan taɓa irin halin da Ukraine take ciki. To shine ake tunanin cewa a yanzu dalilin da ya sa ga baki ɗaya wutatan suka ɗauke, ko kuma ƙasar Rasha ta ɗan je ta taɓa gurin, ko kuma ta hana wasu abubuwan da suke samu, tunda daman Afirka ce suka dogara, kuma yanzu Afirkan inda suka dogaran ba samu suke ba, sun dogara da ita Rasha ne saboda yarjejeniya da suka yi da ita. Kuma a yanzu ana tunanin cewa duk ta yanke wannan mu'amalar na ga kuma yunkurin yaƙi da suke ciki. A yanzu dai za a iya cewa Europe za ta iya zama Afirka ta biyu. Saboda haka jama'a, su ma sun ɗan shiga duhu, yanzu suna ma ƙoƙarin fita zanga-zanga na ƙasar ma a sauran ƙasashe, inda hukumomin sauran ƙasashe suka zuba matakan tsaro ko kuma suka sa kowa ya zauna a gida, kuma zama a gida ba zai yi ba, ga zafi, kuma kowa ya tsaya. Har yanzu dai ba su shawo kanta ba. Saboda haka muna tunanin cewa irin muguntar da suka yi mana na ƙoƙarin su yi amfani da daɗinmu da abu da daɗinmu su su ji daɗi, kuma gashi abubuwa sun tsaya musu, na ƙoƙarin kuma su su ji daɗi su kashe wasu, kuma yanzu gashi nan abun yana neman dawo musu. Saboda haka jama'a, Europe ba sai ta zama ba gurin zama ba nan gaba. Europe ba sai ka yi da na sani ma ka dawo ƙasar ka, saboda a yanda abubuwa suke ƙara rikicewa na ƙoƙarin yaƙin duniya na uku nan, to muna tunanin cewa fa duk irin wannan ƙalubalen da kuma irin wannan abubuwan da basu saba gani ba, wanda mu da mun already mun riga mun saba ganin sa, to zai iya kasancewa a tattare da su. A yanzu dai ga baki ɗaya Spain tana neman rikicewa ga baki ɗaya, a Europe tana neman rikicewa ga baki ɗaya na rashin karaba, sannan kuma daga baya kuma na rashin abubuwa zai zo ya kana. Saboda haka mi ma za mu yi musu ne? Shiru za mu yi ko addu'a za mu yi? To mu dai ba mu sani ba. Allah dai ceto musulman da suke ciki, Allah ya fitar da su. Su kuma da suka gallaza wasu, suke amfani da jinin wasu, suke amfani da dukiyoyin wasu na zalunci, Ubangiji Allah mai da kansu, ya ɗaiɗaita su, ya talauta su, ya maida su a cikin duhu, ya maida su tamkar Afirkan da suka maida. Saboda haka a ci gaba da.